Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zanen Zabuwa, kashi na 69. Har lokacin Jannat ko kwatan wata bata taɓa yi ba. Hakan ya dami Imran sosai don zuwa lokacin sun shekara har da wani abun da aure. Amma shiru waya sai ya nuna mata ya damu ne da ta yi da hankalinta, shi yasa yake dannewa. Amma abin ya dame shi nesa ba kusa ba. Ya kuma yanke shawarar Mufida na haihuwa zai kai Jannat a duba ta a asibiti. Bangaren iyayensu ma dukkan su kowa hankalinsa a tashe yake. Umma da kanta ce wa Imran magana zuwan Jannat asibiti, ya ce abin da yake niyya kenan. Ranar Lahadi da yamma bai je aiki ba. Suna zaune shi da Mufida yana ta mata sanne dan jikinta ya tasa sosai, cikinta ya yi ƙasa ya ture waje ɗaya. Kana ganin ta kasan haihuwa nan kusa ce. Kallon shi ce ta ce, su wata alfarma nake nema a wajen ka in zan samu. Shi ma kallon ta ya ce, ina jin ki, faɗi da abin da kike so ki ce. In na haifi mace dan Allah a saka sunan momi na, in namiji ne sunan daɗi na. Murmushi ya yi sannan ya ce, za a yi haka, amma ki jira sai kin kuma haihuwa ta biyu ko ta uku ma sai a saka sunayensa, amma yanzu da abin da yake cikin ki na yi mishi suna. Ɗaure fuska ta ce, wani sunan ka bashi? In namiji ne sunan Abba mahaifin Jannat kenan, in kuma mace ce kamar yadda suka ce sunan Gwaggo mahaifiyar Jannat. Da mamaki da rago tana kallon ta ce, sunan iyayen Jannat fa na jika ce. Ɗaga mata kai ya ce, kin ji ashe kika sake tambaya ko? Ba ma iyayenka ba, iyayen Jannat za a saka wa 'yata sunan su. Tab, ai kuwa abin da ba zai yiwu ba ne, ka bari in ita Jannat ɗin ta haihu sai ka saka wa nata sunan iyayenta. Amma ta yaya za ka hana ni na saka sunan na iyayen sannan ka saka sunan iyayen kishiyata? Wallahi ba zai yiwu ba, ta faɗa fusa tana kallon shi, shi ma kuma ita yake kallo. Sai na ga ta inda hakan ba zai yiwu ba Mufida. Hukunci ne na yanke, abin da kuma zai faru kenan. In kika ga bai faru ba to fasa haihuwar ki kai, amma ko bayan raina suna abin da yake cikin ki kenan, ya faɗa yana ɗaure fuska. Wannan ai ba adalci ba ne. Ko ina sai ka nuna ka fi son Jannat a kaina, da abin da kake yi ban taɓa daga kaina kalla ba, duk baka gani sai yanzu. Ɗana ko ‘'yata a ce za a saka wa sunan iyayen wata, ni dai ban yadda ba gaskiya, ai ni zan haifi yaron ba ita ba. Da mamaki sosai yake kallon ta har ta kai ƙarshe ransa ya ɓaci sosai, sannan ya ce, Jannat ɗin kike kira da wata? Iyayen Jannat ɗin su ne kike cewa baki amince a saka wa ɗanki suna ba ko ‘ya? Daga kai ce ta ce, i ban amince ba, ai ni ce zan haife su. Dan ka san ita juya ce ba haihuwa za ta yi ba, shi yasa za ka laƙaba mu abin da yake nata. Abin da yake nata ba na ba, to ba zan amince ba. Kalmar juya da ta faɗa ya fi komai dukan zuciyar Imran, ya zaro manyan idanuwansa waje. Ya kalle ta ya ce, Jannat ɗin kike kira da juya Mufida? Ganin irin kallon da yake mata sai ta tsorata ta kasa furta komai sai kallonsa da take yi. Fuskarta tana nuna zallar ɓacin rai. Baki da kunya, baki kuma san mutunci ba, baki san ya kamata ba Mufida. A gabana, a gaban idona zaki kalle ni ki ce wa Jannat juya, wai ba ta haihuwa. Jannat fa Mufida, ya faɗa da alama ya rasa abin da zai ce mata yana kallon ta. Kai haƙuri, subutar baki ne. Kallon ta yake yi kawai, don in ba dan abin da yake cikin ta ba, babu abin da bai hana bai mata dukan tsiya ba, don ƙarshen cin mutunci ta yi mishi. Miƙewa tsaye ya nuna ta da yatsa ya ce, kin kira min Jannat da juya, wannan na gode miki sosai, kin ji? Gwara da kika faɗa a gaba na jiki ba gulma kika yi ba, ba kuma gulmarta da mutane kika yi ba, tunda na ga ke kika ba kanki haihuwar. Ina so ki sani, ko kina so ko ba kya so, duk abin da kika haifa sunan iyayen Jannat za su ci, dan ni ma iyaye na ne. Ina so kuma ki sani ba dan mahaifin Jannat ba da har yanzu kina gidanku ko kina gidan wani namijin ba Imran ba. Inda ba dan Abba ba da yanzu babu wannan cikin a jikinki, domin shi ne ya ruwa ya tsaki akan aurenki har aka zo yanzu. Umarninsa da na aure ki ba zaɓin raina ba, na san kin san da hakan, amma dan baki da kunya Mafi da kike cewa ba za a sakawa abin da kika haifa sunansa ba, dan ke butuli ce baki san alkhairi ba ko da yake duka baki san abin da ya faru ba. Amma wannan alkawari ne wa kaina, duk abin da na haifa na fari sunan iyayenta za su ci, domin ni ma iyayena ne. Da ki amince da kar ki amince duka ɗaya suke a wajena.
Hukunci ne na yanke tun da ni nake da ikon hakan, ba ke ba, kuma ba ke kika ba kanki cikin ba. Na rantse miki da Allah, ba dan abin da yake jikinki ba da babu abin da zai hana yi wa miki mugun duka ban fida. Ba na son duka, amma da na fara a kanki, tunda har zaki kalli tsabar ido na ki ce min Jannat juya ce ba ta haihuwa. Ai ko ba aure a tsakanina da Jannat, kya ji kunyar furta hakan a gabana saboda kusanci na da ita. Kin zubar da duk wani mutunci naki da nake gani a idanuwana. Zan kuma ɗauki hukuncin abin da kika aikata. Ya faɗa cikin faɗa sosai wanda bai taɓa yin irinsa ba tunda ya aure ta. Mugu a ranar da ya sakar mata shine ya saka ta ji dan cikin ta ya motsa. Ya kwafa ya fice ya bar ta a wajen kamar wacce aka dasa. Ta kasa ko da motsa yatsanta. Inda ya shiga falon Jannat ya tabbatar mata da ransa a ɓace yake sosai. Ya wuce ɗaki ba ta ce masa komai ba. Jim kaɗan sai gashi ya fito, yana zuwa ya kalle ta ce, tashi mu je asibiti. Tsoron yi masa magana take ganin yadda fuskarsa da idanuwansa suka yi ja. Hakan ya tabbatar mata da ba ƙaramin ɓacin rai yake ciki ba. A tsorace ta ce, asibiti kuma yaya? Kallon da ya mata ya saka ta tsoron, sai ta canza magana ta ce, yau Sunday, ko mun je ba za mu ga kowa ba, gashi kuma yamma ta yi, sai dai gobe. Zubewa ya a wajen yana sauke numfashi, kalmar juya na sake miki yawo a cikin kansa, sai juya kai yake. Ita dai kallon shi kawai take tana mamakin abin da ya bata masa rai haka. Ta ja bakin ta ta shiru gudun kar ta farta wani abin ya sake bata masa rai. Juyawa yana kallon ta, ya riko hannayen ta ya kulle idanuwansa. Bai ce mata komai ba. Kusan mintuna 20 suna haka kafin wayarsa ta ɗauki ƙara. Bai duba ba har ta katse ta kuma shigowa bai duba ba. Sai a na ukun ya kalla ya ga sunan Mafi da ya share. A kira na biyar ne Jannat ta ce, ka ɗauka yaya. Kaga tana cikin yanayin da ba za a ƙyale kiran nata ba. Kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗauka ya saka a kunnensa. Bata ga abin da aka ce ba, ta ga ya miƙe kawai ya fita. Ajiyar zuciya kawai ta bata ce komai ba, ta ci gaba da abin da take yi. Lebo sosai ya je taron Mafi da Nayi suka ɗauke ta shi da Umaima suka tafi asibitin da take zuwa awo. Bayan Umaima ta haɗo ta abin amfanin bebin da na uwar bebin, suna zuwa aka karɓe ta aka wuce lebo room da ita. Lebo ɗin ya kan kama sosai har lokacin ransa a ɓace yake, ya kasa kiran kowa ya faɗa masa hakan. Sharewa kawai suka yi suka ci gaba da zaman jira. Har suka yi magarba suka yi isha'i a asibitin. Mafida ba ta haihu ba sai 8 da ta gota sannan aka sanar da su ta haihu, ta haifi mace. Ajiyar zuciya ya sauke, ya ji ɓacin ran na barin zuciyarsa da kaɗan da kaɗan. Amma har lokacin yana jin haushinta. Wayarsa ya ɗauka yana tunanin wanda zai fara faɗa. Jannati ya kira don ba shi da abokin shawara, abokin taya murna da bakin ciki kamar ta. Tana zaune ta ji kiran wayarsa ta ɗauka, bai bari ta ce wani abu ba. Ya ce, Mafida ta haifi mace. Cikin farin ciki ta ce, alhamdulillah, ina taya kamar na yayana. Kuna ina ne? Muna Diamond Hospital. Ya maman bebin da bebin, suna lafiya dai ko? Lafiya suke amma ba su fito da su ba, ana gyara su ne. Ina zuwa yaya, ta faɗa tana yanke kiran. Ta kira su Umma duka ta faɗa musu har su anti. Sai da ta faɗa musu kafin ta ɗauki mayafi suka kulle gidan, ita da momi suka tafi asibitin. Yana zaune ya hango shigowar sai ya murmushi, ita ma murmushin ta yi. Ya miƙe tsaye ta karasa ta rungume ta ce, congratulations yayana. Ɗago ta daga jikinsa ya ce, ina taya ki murnar samun bebi, ya faɗa yana lakuce mata hanci. Dariya suka yi a tare suna ci gaba da jira zuwa lokacin da dangin Mufida za su zo. Cewa suka yi sai washe gari za a sallame ta, an je fito musu da bebin sun ganta an mayar da ita ciki. Dawo da su Jannat ya sake komawa ko za a buƙaci wani abu. Sai da ya koma ya zama daidai, sai da komai ya zama daidai sannan ya dawo gida da farin ciki ya kwana. Da farin ciki ya kwana. A yanzu damuwa ta yayi, burinsa bai wuce ga ɗan Jannat ba. Kallon ta tana bacci a gefensa, ya riko hannunta ya ce, mai wani ta shi ji wani abun. Da yake baccin bai nisa ba ta buɗe ido ta kalle ta ce, lafiya yaya? Mikewa zaune ya ce, Jannati, ba lafiya ba. Jin haka ya sa ta miƙe zaune ita ma ta ce, me yake faruwa yayana? Jannat, dan Allah baki taɓa shan wani abu na ɗaukar ciki ba? Murmushi ta kaɗan ta ce, wallahi yaya ban taɓa ba, Allah ne kawai bai kawo ba har yanzu. Ta faɗa a sanyaye. Numfashi ya sauke ya ce, Jannati, ina so na ga kin haifa min ya ko ɗa. Ina so na ga yaro na daga jikinki. Jannat, abin nan yana damuna sosai fiye da tunaninki, amma gobe za mu je mu ga likita. In ma da wani abun gwara mu sani tun wuri.
Ya faɗa yana kallon ta, ita ma shi take kallo. Bata iya cewa komai ba, shi ma shiru yana kallon ta. Gabaki ɗaya tausayin ta yake ji, babban tashin hankalinsa bai wuce a ce Jannat ba za ta haihu ba. Shi kansa damuwar da zai shiga bai san adadin ta ba, balle ita kanta. Zawanta jikin shi yake, Jannat ina son ki, ina ƙaunar ki, kuma ina son na ga kin haihu, domin ina ƙaunar rayuwa da ke. Kuka ta fara yi mara sauti, yana jin ta fara rashin ta da kalamai masu daɗi har ta samu ta shiru. Washe gari sai ta tashi ba ta jin daɗin jikinta. Ta so su tafi asibitin dariya amma ba za ta iya ba. Hakan ya saka ya tafi, yana zuwa ma har an ba sallama suna niyyar tahowa. Zuwansa suka taho tare suka yi gidan Mufida, don ta ce ba za ta je gidansu ba, gidanta za ta zauna. Tare suka taho da wacce za ta kula da ita. Ana zuwa gida aka fara hidima. Jin ta da gida ya saka Jannat dole ta daure ta da gidan. Ta game jegon da kuma bebin kan rashin zuciyarta ya haifar da ƙananun maganganu. A harabar gidan suka da Imran ya kalle ta ya ce, mai wani ke da baki da lafiya me ya kai ki fitowa? Ya faɗa yana riƙo hannunta. Na ji sauƙi ai, ta faɗa tana kallon shi. Tare suka nufi ciki har lokacin hannunta yana cikin nashi. Daga cikin falon ɗaya daga cikin cousin ɗin Mufida tana kallon su. Da ta taga ta saki labulan wajen ta ce, wannan kishiya ta Mufida akwai shegiyar kisa. Ki ga yadda ta wani makalo hannun miji wai ta uwar gida. Ɗaya da take zaman ta ce, ba tun yau ba na faɗa Mufida ta daina sakewa da ita. Allah kaɗai san abin da ta ba Mufida lokacin da cikin nan yana ƙarami. Da yanzu ya zube don ta san ita juya ce ba haihuwa za ta yi ba, amma Mufida ta ƙi. Sunan Mufida ta fita shekaru ne, amma wallahi ta fita wayo nesa ba kusa ba, wai ta tauraruwa a wajen miji. To an taɓa tauraruwa juya wacce ba ta haihuwa? Duk magana da suke yi a kunnen Imran da Jannat da kuma yaya Binta da take bayan su. Zuwan ta kenan ta gansu suka tsaya gaisawa. Jikin Imran har rawa yake saboda ɓacin rai. Jannat ta zame hannunta daga jikin naya ta fita daga gidan Abuja tana kuka. Yaya Binta na kiranta amma ina ta yi gaba. Juyawa ta da niyyar mishi magana sai kuma ta gan shi ya banka ƙofar ya shiga ransa a ɓaci. Ganin yadda ya shigo falon ya sa duk suka koma kallon Mufida take zaune, hankalinta ya tashi. Ta tuna haɗuwarta ta jiya da abin da ya faru. Ta sunkuyar da kai, dama ba lafiya gare ta ba. Ya Binta ce ta shigo ta kalle ta ce, Imran zo mu je, ta faɗa tana rubuwa nishi. Ina zan je yaya? Kina jin abin da suke faɗa akan Jannat. Me te musu, me ta tare musu? Ita yar uwar tasu ita ce ta ba kanta haihuwar, ko kuma ce mata kai Allah ya kusanta shi yasa ya bata abin da bai ba wa Jannat ba. Dawo da kallon su ga mutanen falon, duk da bai san wanda suka yi magana ba, ya ce zaman ku lafiya a gidan nan daga nan zuwa lokacin da kowa zai watsa shine ku girmama min matata. Ba zan lamunci cin fuska daga ɓangaren ku akan ta ba. Wallahi ba zan ɗauka ba, zan ɗauki mataki. Duk kuma wacce ta ga ba za ta iya ba, ƙofa buɗe take, ta bar min gida. Ai ban ba da goron gayyata ba. Ku zuga yar uwarku. Ku zuga yar uwarku, ku tashi ku tafi ku barta. Ku barta da ni da ita. Domin duk abin da ya biyo baya ku kuka ja mata. Jin yanda yake faɗa sosai yayi ta ce, Imran dan Allah ka kwantar da hankalinka ka zo mu je. Ya mai Jannat ta tare musu ne. Ita ta kalli ido na. Ita ta kalli ido na ta faɗa a Jannat abin da ta ga dama, su ma gashi suna faɗa a gabanta. Bata hana faruwa hakan ba. Jannat kullum cikin kyautata mata take, a yanzu ma ba lafiya gare ta ba. Ta fito don ta duba ta amma su rasa abin da za su jefe ta da shi sai kalmar juya. Ina so ku sani ina jure komai a duniyar nan na haƙura. Na kawar masa da kai, amma bana ɗauke kai akan abin da ya shafi Jannat, kuma bana yafewa. Ku shiga hankalinku domin za ku jawo 'yar uwarku rashin zaman lafiya a cikin gidan nan. Matuƙar za ku zuga ta akan Jannat, za ku kai ta gobaro ne. Imran ba magana nake maka ba ne wai? Yaya ta faɗa da tsawa tana kallon sa. Bai saurare ta ba sai da ya kai ƙarshe sannan ya juya fita, ita ma ta bi bayansa suka fita. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah